Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Wannan sako za ku je 'yan Najeriya da dama na zargin hukumar EFCC na neman rufe bakin 'yan adawa, musamman Rabi'u Musa Kwankwaso. Kwamitin Majalisar Wakilai kan sake duba kudirin tsarin mulkin kasa na shekarar 1999 ya sanar da shirinta na gudanar da tattaunawa ta kasa kan muhimman batutuwa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kwamitin Majalisar Wakilai kan sake duba kundin tsarin mulkin kasa na shekarar 1999 ya sanar da shirinta na gudanar da tattaunawa ta kasa kan muhimman batutuwa. Kwamitin ya ce za a tattauna kan yancin kan kananan hukumomi, wacce kotun kolin kasar ta tabbatar musu a shekarar 2024. Jaridan Daily Trust ta wallafa cewa mataimakin kakakin majalisar wakilai kuma shugaban kwamitin Benjamin Ozeji Kalu ne ya sanar da haka a zauren su. Shugaban kwamitin duba kan kundin tsarin mulki Benjamin Kalu shekarar 1999 ya ce za a gudanar da taro ne a ranar 2 ga watan Disamban 2024. Jaridan The Guardian ta wallafa cewa majalisar za ta zauna don tattara rayoyi da dabarun inganta yancin kananan hukumomi a Najeriya. Kwamitin Majalisar Wakilan kasar zai zauna da jama'a domin tattauna kan sauye-sauyen haraji da suka shafi gyaran kundin tsarin mulki. Kwamitin ya kuma ce yana shirin fara saurari ra'ayoyin jama'a a matakin shiya watan Janairu na shekarar 2025. Za a gudanar da wannan sauraron rayoyi a jihohi 12 da ke wakiltar shiyoyin Arewa maso tsakiya, Arewa maso yamma, Kudu maso gabas, Kudu maso kudu, Kudu maso yamma. Jihohin da aka zaɓa domin saurari rayoyin sun hada da Gombe, Borno, Nasarawa, Neja, Kaduna, Sokoto, Enugu, Imo, Bayelsa, Cross River, Lagos da Ondo. 'Yan Najeriya da dama na zargin hukumar EFCC na neman rufe bakin adawa, musamman Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Hukumar yaki da cin hanci ta fara gudanar da bincike kan halaccin kuɗin kamfen na jam'iyyar NNPP a ƙasar. Wasu na ganin binciken NNPP wani yunkuri ne na durkusar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman saboda zaben 2027. Hakan baya rasa nasaba da caccakar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da Kwankwaso ya yi na zargin kokarin mulkin mallaka a yankin Arewa. Kwankwaso ya yi zargin cewa akwai shirin yi wa Arewa mulkin mallaka da Legas ke yi, wadda har ikon naɗa sarki ba za a samu damar yi ba. Har ila yau wasu sun ce gwamnatin tarayya ta tsorata duba da gagarumin taro da kuma halartar manyan mutanen bikin 'yar jagoran Kwankwasiya. Wata majiya ta ce hukumar EFCC ta fara binciken ne bayan korafi da wasu fisatattun 'yan jam'iyyar NNPP da aka kore su suka yi. An umarci hukumar EFCC ta fara binciken Rabi'u Musa Kwankwaso kan kuɗin kamfen zaben 2027 na NNPP. An buƙaci ta neme shi domin ya amsa tambayoyi bayan wasu fisatattu da aka sallama a jam'iyyar suka shigar da korafi, in cewar majiyar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.